Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau ma ni din dai na kuɗin Salma na zo muku da wata ta sabuwar tafiya mai take Wasu Mazan. Wasu Mazan littafi ne da ya ƙunshi rayuwar da ta shafi zamantakewar aure da irin kalubalen da mata ke fuskanta. Akwai nishaɗi, akwai wa'azantarwa, akwai faɗakarwa, akwai cakwakiya, duk a wannan littafi mai take Wasu Mazan. Littafin da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan taku, Umma Aisha, wacce ta nishaɗantar da ku da rubutunta irin su Auren Ustaz, Matar Aure, Diyar Sheik, Matar Hamza, Uwa Uba kenan. Na san ba za ku manta dariyar da kuka sha a wannan littattafan ba. To yau ma dai ita ce tare da jagoranta na, ni na kuɗin Salma mai son farin cikin ku kullum da koyaushe. Zan kuma ci gaba da jagorantar ku gurin jin shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ba wai in an yi rubutu ko an karanta littafi ku saurara ne kawai saboda nishaɗi ba. A'a, ana sauraron littafi saboda darasi ne. A ɗauki mai kyau, a zubar da na banza. Farko kuma masomin littafin Wasu Maza. Auto Boda Event Center, Katsina. Kowa ya san sai wani da wani ke taro a wannan katafaren wajen mai suna Auto Boda Event Center a cikin jihar Katsina. In ma baka kai ba, baka isa ka kai kafarka wajen ba, don da gudu zaka dawo. Haɗaɗɗen kiɗa ke tashi mai sanyi da saukar da nutsuwa. Mutanen da ke wajen gabaki ɗayansu masu class ne, don wajen ba cikowa irin ta local mutanen nan, a'a. Komai a tsare ke. Duk table bai fi mutum huɗu ba. Gefen ango da amarya na kalla, inda dukansu fuskokinsu ke fitar da annuri, da gani suna cikin farin ciki. MC ne ya fara magana da ba su haƙuri akan zuwan babban bakuwa, wato kawar amarya. Tsawon minti 30 shiru sai music da ke tashi, amma ba abin da aka fara zuwa lokacin. Rayukan hamshakan abokanan ango da kawayen amarya ya fara ɓaci. Wai wace shegiya ce ta tsaye da su har haka ne? Wai wace yarinya ce wannan kika tsayar da mu akan ta, cewar ango, dan shi ma ran shi ya fara ɓaci da jiran mutum ɗaya tal. Gashi dare na ta tsalawa, babu abin da aka gabatar. Dan Allah baby, ka yi haƙuri, ƙawata ce, amarya ta ce cikin shagwaba. Tsaki ya ja kaɗan yana juyawa ya ma babban abokin shi da ke gefensa magana, wanda ko ufan bai ce ba. Haka ma magana da aka yi bata sa ya ɗago kansa ba balle ya kalle su, amma ransa a ɓace yake, domin ko yana da abin yi. Komai nashi tsare yake akan lokaci, amma gashi wata kucaka ta tsaye da shi. Kwas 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 shine sautin da ya karaɗe katafaren hall ɗin, kamun wani fitinannen kamshi mai bala'in daɗi ya daki hancin kowa, kai ka ce shagon turaren oud aka buɗe a wajen. Da baki ɗaya dukkanin wanda ke wajen sai da suka ɗago kai, ciki ko har da abokin ango, wato AA Galadima, amma kallo ɗaya ya mata ya sauke idanun shi, saɓanin wasu alhazawan da suka fara miƙewa kamar sun zo assembly suna kabbara. Yayin da ita kuma ta shiga cikin nutsuwa take tako. Matashiyar budurwa yar kimanin shekaru 21 zuwa da biyu, sanye take da dakakken lace ɗin da akalla kuɗin shi zai kai 500,000. Ya ci uban na amarya ya dame shi, peach color and golden color, ya haska farar fatar ta sosai, kyau iya kyau, masha Allah. Duk wani bacin ran da mazan nan ke ciki sai da ya goge wasu, har da wasu sai da ya goge musu hadda, domin kuwa kowa burin shi yanda zai tunkare ta da kokon bararsa yake. Lokaci ɗaya suka fara haɗa kalaman da za su fuskance ta da shi. Sassanyar muryarta ta daki kunnensu, inda ta karɓi speaker ta fara gaisuwa cikin harshen Larabci da kuma ba su haƙuri da tsaida su da ta yi, tare da taya kawar ta murna sosai. Jin ba sa ganewa, ta yi da Turanci, ta dawo ta fassara da Hausa. Nan fa hall ɗin ya ɗauki ihu. Murmushi ta yi tana ware fararen idanunta da suka sha kwalli suka yi wani masifar kyau narai narai da su. Wajen amarya ta karasa cikin tako, ta ɗan bata side hug tare da mata magana a kunne. Baki kawai amarya ke yashewa cike da murna. Ba tare da ta ma angon magana ba, ta nemi wajen zamanta ta zauna, kafa ɗaya akan ɗaya. Da kamshi da kanshi ya miƙe ya gaishe ta.
Dan ya tabbata diyar wata kusa ce a gwamnati. Lokaci ɗaya ya fara jin haushin amaryarsa. Ga irin wanda ya dace ya samu ba ita ba da dogon wuya kamar zaren lilo. Ba tare da ta kalle sa ba ta amsa, hankalinta na akan manyan wayoyinta masu kirar iPhone da take dan dannawa. Abokin ango ne ya tashi cikin faɗin rai, shi ma ya gabatar da tarihin ango a gajarce, ya koma ya zauna yana tunanin diyar uban wace ce ita da ba za ta bashi haƙuri ba duk jiran da suka mata. Kai tsaye aka buƙaci ango da amarya don fitowa cikin fili domin nuna farin ciki. Nan fa kawar amarya ta buɗe bakin aljihu ta fara zazzaga musu dubu dubu, yayin da AA Galadima ya mara mata baya. Ihu sosai wajen ya ɗauka tsawon minti 30 kamun ta ma amarya sallama ta fito. Zan so ku ga yadda alhazawa suka rinka gudu wajen burin cin mata. Kowane alhaji da katon ciki burin sa ya cin mata. Alhaji Safwan mai canji ne na farko a wajen cin mata. Yana zuwa bai tsaya komai ba, ya zube a gabanta yana numfashi saboda gudun da yayi. Dan Allah baby, dan girman Allah ki saurare ni, ki bani minti 5 a cikin lokacinki, ko dan in yi alfahari da hakan. Dan Allah ki taimaka min. Caka ta tsaya ba tare da ta kara tako ɗaya ba, ta ce, ka gama da ni ranka ya daɗe, tunda ka faɗi Allah, da me kake tafe? Ta karasa tana watsa mishi mayun idanunta. Cikin farin ciki ya miƙe yana gyara babbar rigarsa. Ba laifi, yana da madaidaicin kyau duk da tumbi ya mai cikas. Ya ce, masha Allah, sunana Alhaji Sufyan Aliyu mai canji, ni dan jihar nan ne ta Katsina. Ina da gidajen mai da ma'aikatar sarrafa shinkafa. Kana ina canjin kuɗaɗe daga sefa zuwa naira. Ina business sosai. Ina da mata biyu da yara shida. Na ganki ne na ji ina so ki zama ɗaya daga cikin family na, saboda kin haɗa duk abin da nake so a rayuwata. Kin fi mata na nesa ba kusa ba. Matata ta farko kazama ce, gata da warin ƙashi, duk sadda muka keɓe sai ciki na ya kumbura. Amma da yake ina da haƙuri, bana bi ta kanta. Matata ta biyu ita ma kazama ce. Dan Allah mai kyau ki bani lokacinki, ki karɓi kokan barata. Wallahi ba zan miki kishiya ba. Kuma in kin ce na rabu da waɗancan matan, zan iya barin su in dai zan same ki, saboda ni ma ina da buƙatar jin daɗin aure. Ina son samun mace 'yar gayu ta gaban mota 'yar kwalisa. Wani murmushi ta sake da ya sanya Alhaji Sufyan neman kangarewa, dan ji yayi gabaki ɗaya ta tafi da numfashinsa da kuma sauran imanin da ke tattare da shi. Kana cikin sanyin muryarta na wanda arziki ya gama baibaye jininta tace, bana buƙatar komai daga gare ka ranka shi daɗe. Ni ba 'yar nan bace, na zo bikin ƙawata ce. Yanzu haka gobe nake so na juya, domin kuwa ni 'yar jihar Borno ce. Na zo wajen aminin daɗi na ne, na haɗu da Kairi, so shi yasa na halarci bikinta. Ido ya zaro ya ce, haba, alhamdulillah, ashe iri zan haɗa da shuwa. Baban zaba kike zazzaga larabci kamar fitsarin asuba. Ya karasa yana yashe baki. Dan murmushi ta yi tana kawar da kai tare da kallon agogonta mai masifar tsada. Ta ce, zan wuce yallaɓai. Ta karasa tana ɗaukar wayarta da faɗin, na gama wucewa. Ta karasa tana ɗaukar wayarta da faɗin, na gama mu wuce. Dan girman Allah in direba kika kirawo ki ce ya bari. Ai abin alfahari ne a ce ga ki a mota na, ni zan sauke ki a masauki. Yallaɓai ka fahimce ni. Ina ma shekarunka kawai ce fa. Ka bar ni dan Allah, bana son takura. Dan Allah dan Annabi. Ya zube yana gama ta da Allah. Ta ce shikenan, tare da ɗaukar wayar ta ce da direba ya bashi ba sai ya zo ba. Cikin farin ciki ya ce, ko kefa ai ganganci ne a ce ki jira direba, shine ya kamata ya jira ki. Ta ce, na aike shi ne domin gidan abokin daɗi aka bani a ransa. Baki ya yashe ya ce, Allahu akbar. Sai na ji dama ni ne na samu wannan matsayin da ya samu. Ya karasa yana buɗe mata gaba, ta shiga da gudu-gudu, ya zagaya ya shiga yana wasu shaida masu security ɗinsa su haɗu a gida. Ina muka nufa? Murmushi ta yi da ke haukata shi, ta ce, Hamada Hotel na sauka. Ido ya zaro ya ce, don Allah to ko na taya ki kwa? Wani banzan kallo ta mai da ya sa shi saurin faɗin, ko na taya ki kwasar kayanki in sai miki gida a nan. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, gobe zan wuce. Dadi ma a gidan abokinsa ya so na sauka, bana buƙata ne kawai. Kai tsaye hotel ɗin ya kai ta, ta buɗe za ta fita. Ya ce, baki ji ba. Ta juyo. Ya juya bayan motar ya ɗauko wata leda tare da buɗe wani madaidaicin akwati mai masifar kyau ya fiddo zabban gwal masu mahaukacin kyau guda biyu.
Ya ce, "Gashi na alkawari, dan Allah kar ki taɓa cire su, ni ma ɗazu na saye su. Kamar na san zan ganki, ashe rabinki ne." Hannuwanta ta nuna mai da ke cike da zubban gwal, ta ce, "Ayya yallaɓai, da ka kai ma iyali, ni nawa ma sun min yawa." A shagube ce, "Dan Allah kar ki min haka baby na. Nawa daban, naki daban, kar ki mayar da hannun kyauta baya. Wannan aikin shaiɗan ne." "To madalla, nagode," tace tana mika hannu za ta karɓa. Da sauri ya ɗauki ɗayar ledar ya ce, "Gashi, dama kuɗin da zan zuba ma ango ne, to na ga kin fanshe ni. Ga su nan su ma kin yi tsaraba da su." Za ta yi magana ya ce, "A'a baby na, dan Allah kar ki ce komai. Baki san matsayinki a raina ba ne." Godiya ta masa, ya fito ya ce, "Mu je, ga shago na can, ga shago can na karɓar miki wayan da za mu yi waya, dan ban yadda ki haɗa ni da kowa ba, dan ina da kishi musamman ma akan ki." To fa, daga kallon Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki. Lalle fa zagwadin kaɗan nan ta yi yawa. Murmushi ta yi, ya anso mata waya mai tsada, akalla ta kai wajen miliyan 1. Ta masa godiya da faɗin ya koma sai sun yi magana. Jikinsa harawa yake, ya ce, "Don Allah gobe tun da safe zan zo mai fira." Kai kawai ta ɗaga mai da faɗin, "Allah ya ba mu alkhairi." Amin ya ce. Ta juya ta ci gaba da tafiyar ta cikin nutsuwa har ta shiga ciki. Ta samu ma'aikacin wajen suka gaisa, ta ce, "Don Allah ko kun yi baki a nan, 'yan Kaduna da suka zo biki?" Lis ya shiga dubawa tsawon lokaci ya ce, "A'a gaskiya hajiya, 'yan Kano ne dai da Abuja, amma babu su." Waya ta shiga latsawa tsawon lokaci tana ta bincikar inda suke kamin ta mai sallama. Ta fito tana juye-juye, ganin ba motar Alhaji Sufyan ya sa a guje ta ɗiba tana kwasar dariya. Kai tsaye mashin ta hau. Sha sai unguwar Kofar Marusa, tsohuwar unguwa mai cike da kwatoci. Lokaci ta kalla, ganin ƙarfe 11 da minti 23 ya sa ta saurin dafa baki ta ce, "Wayyo mama, sai dai ki haƙuri." Har ƙofar gidansu ya kai ta, ta zaro tsohuwar ɗari ta bashi, ya ansa yayi gaba. Ta fara kutsa kai cikin lungun mai masifar duhu, dan in baka san sa ba, ba za ka taɓa cewa za ka bi shi lafiya ka fita ba. Dukkan gidajen dogon lungun rufe suke da kyaure, duk da ba masu kyau ba ne, ɗaya ne kawai da ke rufe da buhu. Girgiza kai ta yi ta ce, "Komai lokaci ne, ai dole kyau na ya zama jari na." Ta sallama ta shiga gidan kamar yadda ta yi tunani, ta san ba kowa illa mama da ta iske kwance cikin net ɗin da ta saka ta kamun ta fita, bacci take cikin nutsuwa da lumana. Miƙewa ta yi ta fita, ta ɗauki katon bulo da ya zama na makangin ƙofar su, ta rufe, kana ta dawo ciki. Kayan jikinta ta cire duka, ta linke su, ta mayar a leda. Wayoyin ma adana su ta yi gefe. Sarkar gold ɗin da take wuyanta ta yan da yan kunnenta da yan hannu duka ta cire ta aje su a gefe. Ta ɗauko wanda ya bata, ta daka tsalle tana murna da faɗin, "Dole dole da ku za a bubbuɗe." Kuɗin ta zazzage ta ga 500,000 ne. Ido ta gwalo ta ce, "Akwai shagali gobe, bread da tea za mu sha mama." Wayar ta buɗe ta fara shafa ta, ta ce, "Ke kuma kuɗinki asibiti za su tafi." Zaune ta yi tana tunanin da ban san ko na meye ba, har sai da aka kira asuba kamun ta sauke ajiyar zuciya, don ba za ta iya kwana da dukiyar al'umma a gidansu ba, gudun ko ta kwana gwara ta yi tsaron su. Asubar fari ta miƙe ta yi alwala, ta yi sallah, ta dawo ta tada mama tare da ɗauko mata katon na marasa lafiya, ta ɗora ta, ta yi uzurinta kamun ta gyara ta mata alwala, ta mayar da ita alkibla, ta yi sallah daga kwance. Sannan mama ta ce tana shafa kanta. Ba ta in bare in iyaka dai ido take ta bin yar tata mai tsananin kama da ita. "Insha Allah mama, za mu samu kuɗin da za a miki aiki, kar ki ji komai." Murmushi uwar ta yi tana lumshe ido. Ita kam tashi ta yi ta ɗauki leda ta fita bayan ta sanya hijab da niqab. Kai tsaye mashin ta hau zuwa wajen wani haɗaɗɗen dryer cleaning, wajen da in ka ga kayanka na wanki to an san ka haɗa iri da manyan gwamnati, dan talaka baya zuwa wajen. Sallama ta yi sai ga wani matashin saurayi ya fito, fuskar shi cike da fara'a, ya ce, "Siyama?" Murmushi ta ce, "Na'am yaya Abdul, ina kwana? Ga kayan, nagode, Allah ya baka lada." Karɓa yi ya ce, "Amin Siyama na, ya jikin mama?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Allah ya sauke, sai gani na biyu kuma in an kara samun wasu garorin ko, da fatan an samu kasuwa." Murmushi ta ce, "Sosai, alhamdulillah." Ta zaro 20,000 ta ce, "Yaya gashi, Ka sha fura. Ido ya zaro ya ce, "Siyama, har haka?" Ido ta zuba mai masu sheki, kai ka ce kuka za ta yi saboda ruwan da ke taru a ciki. Ta ce, "Yaya, kana rufa min asiri. Kai shara kawai kake da ita kake ciyar da iyayenka, kake biyan karatunka. Na saka ka a kasadar sato kaya ka bani, to in ban baka ba, waye zan ba mawa?" Karba yayi godiya, ya ce, "In kina sake shiri, akwai wasu ma, ki so ki karɓa." Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allah, Allah dai ya kara rufa mana asiri." Amin, ya ce. Ta sake hawan mashin ta tafi. Allah na gani, duk duniya bayan iyayen shi bai da abar so sama da ita, kuma zai iya komai a kanta don ya samu soyayyarta. Ba wai baya kishin ta ba ne, a'a, bai da damar kula da rayuwarta domin shi ma almajiri ne. Siyama ko ganin 8 saura ya sa ta haye mashin ta yi kasuwa kai tsaye shagon Alhaji Ibrahim mai gold ta nufa. Bayan sun gaisa ya ce, "Hajiya, Hajiya Karya, da fatan an wanye lafiya." "Lafiya kalau," ta ce, fuskar ta san ba walwala. Tana bashi sarkar shi da dukkanin sauran kayayyakin, ta mai godiya. Shi kuma ya bata takardar gidansu, ta karɓa, ta nuna mai zobbinta, ta tambaye shi kuɗin su, ya ce in ta sayar mai 300,000. Ta kiya dan ta san zalunci ne, ko auna su bai yi ba. Kasuwa ta shiga, ta yo musu cefane da naman kaji da tattasai, ta haɗo kayan ti. A taƙaice 30,000 ta kashe musu, ta biya inda ta yi hayar wayoyi ta ba su, ta karɓi takardar filin da ya zama gadon su. Ta saida musu wayarta, suka bata 90,000, sun kaɗa ta 60,000, ta tafi sai murna take. Tun a soro kan ta shiga, nishin mahaifiyarta ta rinka ji. A guje ta yi ɗakin, inda ta iske ta sai nishi take, da alama so take ta yi wani abin, dan shine kawai ke sa ta wannan abin. "Mama po?" Kai ta shiga ɗagawa. A guje ta ɗauko mata, ta yi uzurinta, ta wanke mata jiki tare da mata wanka, ta kwantar da ita, ta fita, ta haɗa musu ti mai kauri da kwai, sai haɗiyan yawo take da zuba murmushi. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, Alhaji Sufyan ko yana ganin shigar ta tsawon lokaci yana tsaye a wajen, kamin yayi murmushi ya juya kan motarsa yana dokan stiyeri, ya ce, "Na samu ta gaban mota, shikenan, ni na yi sa'ar rayuwa wallahi." Gidan shi ya nufa, yana shiga ya danna hancin motarsa. Katafaren gida wanda kana gani ka san mai shi ya mallaki arziki ba na wasa ba. Katon falon ya shiga yana baza babbar riga tare da sakin gyaran murya. Fuskarsa san babu walwala. Baki ɗaya matan nashi a falo ya iske su da yaran nashi biyu, maza huɗu, mata dukansu sun sha jinin jikinsu. "Sane da zuwa Daddy, sane da zuwa Alhaji," cewar matan da yara. "Yauwa, ya na ga kun wani taro kamar ana zaman makoki, dukan ku fuska ba rahama, sai ka ce kun ga shedan." Amaryarsa ce ta ce, "Dama Muhibba ce ta ƙone da ruwan zafi, ka ganta nan, don Allah ko ka sa a kai mu asibiti." A ya isa, ba a kaiwa. Wai me yasa san baku da kula ne? Wai me yasa dukan ku ba ni kuke so ba sai arziki na? Me yasa baku da mutunci ne? Ban isa in zo gidana in huta ba sai an jangalo min wata masifar? Ban isa in zauna ba sai aljihuna ya koka? Ku je waje ku ga matan arziki ana ba su suna kin karɓa saboda zuciyarsu ta wadatu da godiyar Allah, amma ko kullum bala'i da masifa. Ina ma amfani? Dan Allah ka yi haƙuri, maka ga a ƙarƙashin ka muke, baka barin mu sai da fari balle baki. Dole mu tambaye ka tunda ba mu da hanyar samu, cewar uwar gida Hajiya Raliya. Iye Raliya, har jin daɗi ya tsaga ki da kika iya faɗa min haka. Lallai kam, tunda kun ga ina kaɗa muku buhun shinkafa da katon rago duk sati, dole ki faɗa min ta cikin ki. Ka yi haƙuri, amma dan Allah a kai ta asibiti. Direba ya kira ya ce su tashi a kai su, ya tsaya a gaban idon shi duk abin da suka kashe a faɗa mai. Da sauri suka tashi suka tafi. Suna shiga mota amarya ta ce, "Dan Allah Baba Audu, ka ara min 2,000 akan kuɗin da za a kashe. Wallahi ina so na ma iyaye na aiki ne." Cikin tausayinta ya ce, "Shikenan Hajiya, ku kara haƙuri, shi da ma mai auren mai kuɗi ya gaji haka. Masu kuɗi a waje suke nuna su wasu ne, amma kina iya samun iyalin mutum babu ko 1,000. Allah ya kyauta." Amin baba. Ai na yi nadamar auren mutumin nan wallahi. Da ina gidanmu duk ƙarshen wata haka zaka ga ya je da kansa ya kai min kayan more rayuwa mota guda. Baya ma yarda yayi aiki, amma tunda na shiga gidan shi sai abin da ya kawo. Iyayena biyar baya jin zai iya ba su idan ba sallah ko azumi ba.
Unguwa baya iya kai ni da kansa sai direba ko yaran shi. Ta karasa cikin kuka ta bakin ciki da nadama. Murmushi yayi bai ce komai ba har suka je aka gama duba ta kamar yanda ta roka, sai da ya ara mata 2000 a kai. Take Alhaji Sufyan ya turo ya zare ya bata, sai murna take. Allah sarki, wannan kenan. To yaya? Mu je zuwa ko dai bai muku ba? Ina jiran comment. Idan fa ban ga comment sosai ba, ban ga kun so labarin ba, ba lalle na ci gaba da yin sa ba. Maganan gaskiya kenan. Idan na ga comment kun ce yayi, za a ci gaba. In kuma kun ce a'a, shikenan, ya ƙyale shi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau ma ni din dai na kuɗin Salma na zo muku da wata.